To jama'a, ina kwana, ina gajiya, an tashi lafiya? Salamar Yesu Almasihu ta kasance da mu duka a cikin sunan Ubangiji na Yesu Almasihu. Na zo hanya ku kuma yau Hannatu. Ina gaishe ku a cikin sunan Yesu. Kada a manta, Hannatu Kirista, Hannatu Bahaushiya, Hannatu mai alfahari da zumuntata da Yesu Almasihu, kuma mai kira ga kowa da kowa wanda bai da wannan zumunta ya zo. Domin ana barinka da baya, daɗi na barinka baya. Amma yau na zo ne musamman ina wannan bidiyo ina mai da ansa ko tambayoyi nake so in yi ga wasu daga comment section ɗina. Sau da yawa suna min addu'a, su ba su cikin 'yan zage-zage, ba su cikin 'yan tsine-tsine, amma suna min addu'a ne, Allah ya shirye ni, Allah ya shirye ni, shirin musulunci, Allah ya shirye ni. Ina so in tabbatar maka, ina so in tabbatar maki, in tabbatar muku da cewa Yesu fa Almasihu ya shirye ni. Ina gaya muku wannan zance. Kaga wannan littafi na Hausa ne, littafi mai tsarki, kamar yadda na saba faɗi ina ƙara maimaitawa. Musamman mu 'yan arewacin Najeriya, Hausan nan muna ji. Mu tattake mu samu wannan littafi, mu saya duk inda za mu same shi, in ma saye ne mu saya. Ana ma download in kana da data online, littafi mai tsarki na Hausa. In baka da inda za ka same shi, ka je Google, ka je online internet, ka yi download. Domin wannan littafi da kake gani, an ɗauki tsawon shekaru 1500. Rubutun mutane annaba daban-daban sama da 60, wajen 66. Suna magana, suna batu ɗaya, suna magana zance ɗaya. Ubangiji Yahweh, Ubangijin Kiristoci, Ubangiji Yahweh Yesu Almasihu, ya ɗauki lokacinsa a saukar da wannan littafi. Ya ɗauki tsawon shekaru 1500 ta bakunan mutane sama da 60. Kake so in saki wannan, in koma in ɗauki wani littafi naku wanda shaida ce daga bakin mutum ɗaya cikin shekaru 23. Shi ne shirin da kake so Allah ya shirye ni? Ai ni na shiryu. Mai Almasihu ai ya gama shiryuwa. A'a, so kake in bar wannan ceto na Almasihu, wannan ni'ima ta Almasihu, wannan kwanciyar rai da salama da nake da shi a cikin Almasihu, wannan zaman salama, wannan zaman tsarki, wannan zaman kwanciyar hankali da nake da shi cikin Almasihu. A'a, in bar wannan in komo ƙungiyar zage-zage, ƙungiyar kiran mutane arna kafirai, in komo ƙungiyar jinin wane ya halatta, jinin wancan ya halatta, wancan ma jinin shi ya halatta, wancan ma jinin shi ya halatta. In baro wannan wankewa da Yesu Almasihu ya wanke min wa'annan hannuwa da jininsa mai tsarki ya wanke ni kab, ya wanke hannuwan nan ba jini. In koma ƙungiyar da ina neman jinin mutane ruwa a jallo, ina neman wa'anda jininsu ya halatta. In bar Yesu Almasihu nan wanda ko da an zage shi, shi ke wa kanshi yaƙi, shi ke wa kanshi, shi ke ramawa kanshi, shi ke wa kanshi yaƙi, ba abin da ya dame ni ka zagi Yesu Almasihu. A'a, so kake in bar wannan hanya in komo hanyar da duk wanda ya zagi annabi na sai na nemi ran shi, duk wanda ya zagi annabi na sai na zudda jinin shi. Wannan ne hanya madaidaiciya? A'a, in baro wa'annan annabawa marubuta wannan littafi, annabawa ɗai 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 ɗai, annabawa sama da 60, cikinsu ba ko guda ɗaya Da ya fuskanci wani baƙin ɗaki da Allahn Larabawa ya gina masu da wani baƙin dutse, ya wanke ƙafafu, yana wanke ƙafafu da hannuwa sau 5 a yini, yana fuskanta yana sujada. In bar wa'annan annabawa da ba su taɓa yin haka ba, in koma wata hanya, in zo in shiga ƙungiyarku, in fara fuskantar wani baƙin ɗaki na Allahn Larabawa, ina wanke hannuwa da ƙafafu sau 5 a yini, ina dungura goshi ƙasa, fuskantar kusurwa guda. A'a, in daina bautar Ubangiji na Yesu Almasihu, wanda shine Allah na gaskiya, wanda yana nan ko'ina a lokaci guda, gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, duk inda na fuskanta zan mishi sujada, yana nan ko'ina. In bar wannan in komo sujada fuskantar kusurwa guda. Kusurwa guda na nufin ina fuskantar wani Allah wanda shi wuri guda yake, bai matsawa, wuri guda yake, dole in fuskanci wannan wuri sau 5 a yini in mashi sujada, ina dunkura goshi ƙasa. Shine kake so in dawo? Shine kuke so in dawo? Shine kike so in dawo? Ya uwa, shine shiri, shine shirin, shine hanya madaidaiciya? Shi kake nufi? A'a, shin yanzu in bar ƙungiyata ta Kiristanci, wanda kowa na ganin darajar kowa, wanda kowa na girmama kowa, wanda kowa na zama da kowa cikin kwanciyar rai da salama, in dawo? To in ma na dawo musuluncin, shin wace ƙungiyar arnan da kafirai ɗin kake so ka saka ni, ko kuke so ku saka ni? Domin kun kafirta kanku dukkanku. Ba ni na kira ku arna da kafirai ba, ku kuka kira kanku. Kowace ƙungiya ta kira ɗaya arna kafirai. 'Yan izala sun kafirta kowa a musulunci, 'yan shi'a ma sun kafirta kowa, su ma 'yan wa'annan 'yan izala sun da 'yan shi, in dai baka izala, da 'yan shi'a da 'yan kur'aniyun da 'yan ɗarika da kowa, kowa kafiri ne, kowa ɗan wuta ne, kowa kafiri ne, kowa arne ne. Kwana-kwanan nan Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya rasu. Su ma wasu sun 'yan ɗarika sun fito sun ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa, ya tafi halaka. Sai in baro ƙungiyar salama in dawo wannan, shine kuke nufi da Allah ya shirye ni? Allah ya sa ni a ina cikin hanya madaidaiciya. Mai Almasihu kuma me ya rasa? A'a, in baro inda Almasihu ya min alkawarin tabbacin ceto 100%, in dawo in fara yan kame kame, ina ce Allah ya sa mu dace, Allah dai ya sa mu dace, ba zan san yadda za a yi da ni ba sai bayan na mutu na tafi, sannan in na je na ga ba kyau kuma ya zan yi? Saboda haka addu'a ku, wannan bidiyo zan ci gaba saboda in maku tambayoyi kuma in gaya muku dalilin da ya sa na tabbatar ina hanya madaidaiciya. Yesu Almasihu ya riga ya shirye ni, shine Ubangijin duka, shine mai ceton duniya. Sai kuma na zo da bidiyo na gaba, a biyo ni bidiyo na gaba domin zan ci gaba.